إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yammacin Alhamis sha ta eh? Ko ke safiyar Alhamis kenan ko 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan uku shekara 2024. Wannan kuma shine kasa na 79 insha Allah ta'ala cikin jerin karatuka na tafsirin Alkur'ani mai girma da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata a wannan cibiya tamu ta ilimi ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Ciror Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadis makanta ce da Malam Albani gina domin da awarsa, da fatan Allah ida nufi ya shige mana gaba ya samu kare lafiya. Kuma a ɗan yi haƙuri jinkiri da aka samu jiya da saboda wasu uzurori ne suka taso. Ga tambayoyi dai ƙara yawa suke, ga sanan dai, amma ban barin kanta abin da ya sauƙaƙa. Wannan cewa yi ko cewa ta ihrabi da mai umara ko aikin hajji ke sawa ga ƙananan yara, ko ya halatta a ɗinka shi da salo kamar na buje skirt don gudun saɓulewa? Ihrami ba a ɗinka shi gaba ɗaya, laifi ne ɗinka shi. Kun gane ko? Ba za a skirt da shi ba, za a wando da shi ba, sai dai a koya wa yaran yadda ake. In aka ɗaura shi da kyau, bai da bambanci da ɗinkakken siket ko kuma ɗinkakken wando, in dai ka iya ɗaura shi ihrami ɗin. Kun fahimta? Yawwa, kun gane ihrami ai ko? In ana aikin haji ba ana cire kaya sai a sa fari ba, ka ga ana yafawa da wani zani an sa shi haka ko? To wannan shine ihrami din. To wata tambaya, to yara ƙanana fa za a iya sa musu a ɗinke zama skirt? A sai dai a ce dama mata su ba su da matsala, normal kayan su za su sa. Kun banci abun ko? Fuska ne su bar shi a buɗe, shi ma in sun ga an cika kallon su sai saki niƙabin nasu. Wannan su haka. Amma in maza ne su, to in dai namiji ne sai dai a sa mashi haka a ɗaura masa da kyau. Ina fata in ya saɓule sai a gyara. Wannan shine insha Allah. Zan iya saka hula a kaina bayan na yi harama ta umara saboda ina jin sanyi? A ba za ka sa ba. Mai aikin hajji in dai namiji ne ba dama ya rufe kanshi, idan ya rufe kanshi ya jawo kanshi rago. Kun fahimta? Ko mun san yin da kake ji sai dai kai ta dubarbaru kawai. Allah kyauta. Malai, idan mutum ya rasa sallar idi ana iya rama ta? Ana iya ramawa. Ka je sallar idi baka samu ba, to in ka zo sai kai a nan masallacin idin ko a gida sai ka yi inda ake salloli din insha Allah. Wasu inda ma wasu malamai ne suka ce raka'a huɗu za ka yi madadin guda biyu, amma dai a tabbataccen magana za ka yi raka'a biyu ne da ake da kabarbarinta da yadda ake komai da komai. Shi malam, zan iya haɗa niyyar sallah biyu a sallah ɗaya kamar raka'atanil fajar da tahiyatul masjidi? A ba a sallah biyu da niyya guda ɗaya. Kowace sallah ibada ce mai zaman kanta. Sai dai a irin wannan hali idan ka zo kai raka'atul fajri, to ta ɗauke maka nauyin wajabcin yin sallar tahiyatul masjidi. Kun gane abin da mutum mai tambaya ke yi? Ka shigo masallaci ba an ce akwai tahiyatul masjidi ba kafin mutum ya zauna? To sai kuma ka mutu ka shigo da asuba ne, to yanzu kana da ya kamata ka yi raka'atul fajri, sai ka yi raka'atul fajri ko ka fara tahiyatul masjidi sannan ka kawo wannan abun.
Ko kuma ka haɗe su biyu da niyya guda ɗaya? To shine aka ce a ba za ka haɗe su ba. Kakka ruɗu, wasu malaman da yawa sun tafi cewa ana iya haɗe su da niyya guda ɗaya. Ba daidai ba ne wannan fatawar. Kun fahimta? Amma idan ka zo irin wannan halin sai kai raka'atul fajri, to ba ruwanka da cewa sai kuma ka tayi kai tahiyatul masjidi. Ko kuma ka zo ka samu sallar azhar, ka shigo kenan ana ta da azhar, to ba sai kai tahiyatul masjidi ba, ko la'asar ko magriba ko isha. Ina fata kun fahimci wannan abu. Abin da samu ka ce kowace niyya aiki za shi da niyyar shi ne, saboda annabi cewa innamal a'malu binniyat. Allah kira su sunan ayyuka, kowanne aiki da niyyarsa da a masa, kuma kowanne ladan shi za a samu. Abin kuma bari ba ku wani misali. Idan ana binki sallar azhar sai la'asar ta zo, kaga duk irinsu ɗaya ne ko? To mutum zai iya haɗe su guda biyu da niyya ɗaya kenan shi ya magance su? Eh? To ko kuma ana binki azumin ramuwa, ga Ramadan ya zo, to sai ki ce bari in da niyyar ki kina azumi ɗaya kina da niyyar guda biyu, ai ba zai yiwu ba. Ina fata mun fahimci wannan abun. Akwai asali da aka samu daga sahabi akan irin wannan fatawa insha Allah ta'ala. Shi malam zan iya haɗa niyyar? To an gama da wannan. Wannan tambayar ga ta malam Allah ya ƙara lafiya da tsawon cin kwana, amin, ya ƙara rayuwa albarka da taku gaba ɗaya. Don Allah, me hukuncin wanda ya ce Allah ya ji ƙan mata a ƙiyama, sannan ya yi mafarkin ruwa da doki da shanu da wani babban kifi kamar shark ko marine, babban kifi duk a cikin ruwan? Malam Allah saka, Allah ya sa a sha ruwa lafiya. To wallahi ni wannan ban fahimci inda wannan tambaya ta dosa ba. Ya ce Allah ya ji kan mata, wannan addu'a ce mai kyau ko? To sai mafarkin kuma, to a lahiran ne mafarkin ya ga kifin da su shark ɗin da su marine ɗin da dokin da menene koko? Ban gane alaƙar wannan addu'a ba da kuma shi wannan mafarkin. To idan ya zama addu'a da ce, in addu'a ce ce Allah ji kan mata, wannan abu ne mai kyau ai. Yana daga cikin hanyoyin sadaka da ake samun lada mai yawa. In kika kanki addu'a, to kuma ki wa musulmin duniya da matattu da masu rai duka addu'a. Idan kika ce Allah ka ji kan musulmi maza da mata, to dukka kin yi sadaka ne, za a baki ladan sadaka da kika wa'annan musulman gaba ɗaya. Kun gane kuwa? Ka san in ya tashi addu'a kanshi kawai sani, Allah ba ni, Allah ba ni, Allah ba ni, shi kadai yayi ta yi abin nan. To ana so ka shigar da wasu, to Allah ka bani, Allah ka bani, sai ka hada da Allah ka ji kan musulmi. Shine abin annabi noyi, rabbi gifirli wal walidayya wal man dakhala baiti mu'minan wal mu'minina wal mu'minati. Ina fatan fahimta. In kai addu'a kai yi wa sauran musulmi, to duka za a baka ladan kayan masa sadaka ne. To da haka wannan addu'a da bawan Allah ya ce wa Allah ji kan mata, na'am, Allah ji kan mata, wannan addu'a ce mai kyau. To sai zama aikinta daban. To ban san alakarta da ganin kifi da ruwa da dawaki a ciki ba. A ranan ne koko su ne sanadiyar ganin? To in wannan ne, to gaskiya ban san fassara mafarki ba, sai dai a samu wasu malam ka san fassara mafarki ga mashi, fassara mashi kifi da doki da sauran abubuwa din. Allah samu dace. Wannan, assalamu alaikum malam, shin ko ya halatta mace musulma ta yi aikin force, ma'ana ɗammara kaki, misali DSS, Road Safety Police, NDLEA da dai sauransu, kamar su police kenan da sauransu ko? To wannan magana malamai sun tattauna ta gaskiya. Kusan dukkan malaman da ake kallon su manyan malaman duniya a wannan zamanin sun haɗa kan cewa irin wannan aiki ba aikin mata ba ne. Zai iya jawa mace tsinuwa irin wadda aka tsine wa la'anallahu almutarajjilati minan nisa, matan da ke kwaikwayon maza A cikin mata suna matar da ke kwaikwayon ɗabi'u da halaye na maza, an tsine mata. Haka namijin da ke kwaikwayon halin mata, an tsine masa. Me yasa aka tsira ɗan daudu? Yana kwaikwayon halin mata, ko ba haka ba? Magana ce zai irin ta mata, tafiya Allah ya raba shi, shi ma sai irin tafiyan mata. Hakarin magana ce ya je ya tattaro ya koya da yawa saboda shi ma ya bayyana a matsayin mace, an tsine masa. To haka na mace da ke kwaikwayon ma da haka aikin soja, aikin yaƙi, bugi in buga da tuntsira gudi-gudi da suwaye, to wannan ba aikin mata ba ne. Kowa ya san aikin maza ne. Ina fata kun fahimci wannan abin. Akwai muhazuri na gaba, shine sanya kayan da ba za su kare mata tsirecinta ba. Haka ne ko ba haka ba? Kayan uniform da aka ce za a sa shi, dole shi za ta sa. Abu na uku shi da tafiya ba tare da muharrami ba. Don tana aikin soja, aiki ya kama ta, za a tura ta Maiduguri ko za a tura ta Boko ko Abakaliki, za a ce sai ta zo da muharraminta ne? Za a cilla ta ne kawai. To kuma haramun ne haka ɗin. Kun ji wannan? Akwai muhazuri na gaba kuma shine alkhilta, cakuɗaɗɗeniya maza da mata. Za a iya haɗa ta turuf da mazaje. Ya za ta da wannan lamari? Za su kwana waje ɗaya, su tashi waje ɗaya. To kaga based on wayannan matsalolin da wanda ma ban lissafa ba, malamai suka ce gaskiya aikin sojan mace da aikin kakin mace bai halasta ba. Kai tsaye suka ce haramun ne wannan aiki din, bai halasta a gare su ba. To inda mushkila take ba mu sani ba shine a irin wannan hali na Najeriya da muke ciki, ya zami za a bar mata su je su yi don su yi occupy din space abin nan vacant namu, ko ya za a yi a bari abin nan? Do dai shi wannan aikin ana quarterly ne, duk kowane state ana bashi nashi ne. To kaga da mace ta je ma ta riƙe wajen da namiji ya kamata. Misali munan Kaduna an ba mutum 20, mata biyar suka je suka samu, mata 15. To ai ga su bar mazan guda 20 ne su samu, da je ta anshe mana guda biyar ɗin. Aikin da duk za ta yi namiji zai iya a wajen insha Allah ta'ala, ma'ana aiki na wannan na kare mutuncin addini da menene. Ita kuma tana gida ta kula da abin da zan wajibi a kanta. Da haka gaskiya ba ma ba mata musulmi shawara wannan aiki din, ko muna kallon su. Kuma akwai wani illa ma da ke faruwa, shine idan sun shiga aikin wa'annan sai zama suna da wahala auruwa. Dan Allah, wa zai je auri mace soja? Idan aka yi fada ta cire bel ta zazzane shi, ko ba haka ba? Ita an mata allura, ko ba haka ba? Ta ji an canza jikinta, ta koma wata gata nan mutum namiji mace gata nan haka nan. Au ba ana allura shan nono? Eh, amma dai sai dai ya rage, amma ba zai shanyu gaba ɗaya ba. Kuma halitta ce shi nono, wani da ya ci abinci dole zai da haka akwai matsala. Shi sa ga sunan suna ta posting wai suna wai auren soja ba matsala bane, suna ta talla ga sunan a Facebook, ka zo ka auri soja, ai ba a fahimce su bane, mata sojoji sun fi biyayya, sun kowa na tsoron ku ne wallahi, tsakani da Allah. Eh, to kun ga akwai mushkiloli kenan. Da haka shawara asali dai haramun ne, amma a Najeriya shawara muke ba mata su ci wannan aiki, su je su nemi wani abu da ya dace da su a matsayinsu na mata. Mu kuma maza, to mu ƙoƙari ciyamominmu da gwamnoninmu su tabbatar da rabonmu na Najeriya ya faɗa hannunmu gaba ɗaya. Kowane lokacin gama akwai rabon da ake bashi, kowane state akwai rabon da ake bashi. Ya daga cikin haƙƙin 'yan majalisunmu da gwamnoni da ciyamomi su bi su ga tabbacin wannan rabon namu ya dawo hannunmu. Allah sa an fahimci wannan abin, Allah shi kiyaye.
Wato wannan abun sai ka je ka same suna sharholiya, kaga ana tafa, ana wani abu ka duk kawai dai ai shiru kawai malam. Tambaya ta uku, ta biyu, wannan ta ce sai tambaya ta biyu, ko akwai laifi ga mace ta yi kasuwanci duk da tana da aure? A ko kaɗan. Idan har za ta bi ƙa'idojin shari'a, mace ya halarta ta kasuwanci. Ina fatan fahimta. Nana Khadija ba ta yi kasuwanci ba? Eh, Nana Zainab bintu Jahash da bintu Khuzaima duk ba 'yan kasuwa ba ne, suna da kuɗi, matan manzon Allah? Ina fatan fahimta. Ya halatta da kasuwanci ta fuska biyu: ko ta je ta saro da kanta, ta so wannan, ta so wannan, ko kuma a kawo mata gida ta siyar, ana zuwa tana siye tana abin nan, ko ta ba da kuɗi, wane e, ina da naira miliyan 50, wace sana'a za a juya a samu kuɗi? Zo mu rubuta ya ka'ida, je ka daina kaiwa Damaturu, ina kake, tana tana buga tana bin kuɗinta. Ina fatan fahimci wannan abin. Babu laifin haka in za ta tsare. Amma idan ya zama za ta je ta yi participating, kamar yadda ake sayan shanu daga nan, daga Kancau a kai Lagos, ita ma ta sai shanu ta hau tirela a je Lagos, a wannan babu aikin ta ba ne. Ina fatan fahimta. Kai, na ga wani shigantaka ma, wata mata na gani wai ita direba ce, wai kuma tana kiran mata zama direbobin babban mota. Babban mota wannan babba fa, tirela yawa. Wai na ganta malam iri-iri ta zauna akan mota keke tana ha, ko musulma ce, wai ita tana sha'awa ne kawai shikenan. Wannan duk ba aiki mata ba ne jama'a. Bai kamata ku ruɗu da cewa arna suna yi ba. Kun ga ta wancan aikin sojan ko duk tunani ne na arna ake saɗaɗo ana shigo mana da shi, sai a zo mana da shi a matsayin wai shine wayewa, shine civilization. Ina fatan fahimta. To mu fa musulmi na da waye mu, me waye mu shine neman yardan Ubangijinmu. Duk abin da za mu yi, muna tsoron in mun koma me za mu tara a wajensa, sannan muna fatan mu je mu tada alkhairi a wajensa. To duk abin da Allah ya tsara shi muke so mu. To amma su arna ƙasashen Turai, civilization din sai yana cewa da mace da namiji duk ɗaya ne. Mu kuma na wani akwai bambanci. Mace mace ce, aikin da take yi namiji baya iya yi. Namiji namiji ne, aikin da ke baya yi mace ba ta yi ba. Allah samu dace. Don haka kasuwa ya halasta ga mace, to amma ta kula da dukkan in za ta fita sai sayayya ne, ta shiga irin ta addinin Musulunci. Ina fatan fahimta. In za ta saya, ta shiga ta addinin Musulunci, kuma ta kiyaye kar ta abin nan kamar da muke ganin wasu a can abin nan. Allah shi kiyaye. Wannan ma Allah ta ce Allah ya jarabce ni, na taɓa aure, Allah ya haɗa ni da wani bawan shi, muna son juna sosai, masha Allah. Yanzu kuma sai ya fara janyewa kenan ko ya fara janyewa. Daga nan haka sai na fara gaya wa Allah saboda ya fita a raina, amma kamar ana ƙara min son shi a raina kenan, kamar ana ƙara min son shi a raina. Shin shi ne nake roƙon addu'arka malam da ta 'yan uwa musulmi, idan da alkhairi Allah ya juyo da tunaninsa mu yi aure. Ha, kuna da auren ne ko ku auren ya mutu? Allah ya tunanin shi mu yi aure, dan babu Allah ya cire min shi. To wannan tambaya tana ɗan ambiguity kaɗan. Da farko ta nuna cewa tana aure da shi wannan mutumin kuma suna soya sosai. To kuma daga baya ta ce a yi mata addu'a inda alkhairi Allah ya jiyo tunanin shi su yi aure. Ko kun gane tambayar? Ko akwai da ta fahimci maganar? Eh, ta taɓa yin aure. Ok. Cewa ta bar ku ji fa.
Allah ya jarabe ni, na taɓa aure. Ta taɓa aure. Allah ya haɗa da wani bawan shi da muna so juna sosai. Yanzu kuma sai ya fara, kun ji? Sai ya fara janyewa. To ya wannan maganar?
Ta taɓa aure daban da ta fita. Allah ya haɗa ta da wani.
To, bari mu ji.
Zawara ce.
Ban ji ba. To kun ji Malam Bashir ya ce in dai tana nan ta sake rubuta wata tambaya wadda za ta fito da abin fili. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ya ibada? Allah karɓa mana, amin, da ku gaba ɗaya. Malam, an mun abokiyar zama, kowace tana gidanta, sai ya zama mai gidan baya zuwa gidan amaryar ya kwana. In ya je ya gama biyan buƙatarsa sai dawo gidana, a nan zai rinka kwana. Na yi mishi magana sai ya ce mun ya gaji. Malam, hakan ya halasta a musulunci? Na gode. Ma'ana wato magana kenan tana da wannan kenan uwar gida ce mai wannan tambayi kenan ko? An mata abokiyar zama, amma in ya je ko malam an abokiyar zama ya zama kowace tana da gidanta, sai ya zama mai gidana baya zuwa gidan amaryar ya kwana. To ma'ana bai zuwa kwana a gidan amarya. In ya je biya buƙatar shi a gidan amarya sai dawo gidan mene? Gidan uwar gida, nan zai kwana. Ko shi ne ke tambaya ko hakan ya halasta kenan? A bai halasta ba. Ai rabon kwana wajibi ne. Rabon kwana wajibi ne. Dole ya je zauna ya kwana a gidanta, ko bacci zai ta yi dole ya kwana a gidanta, kuma tana da haƙƙi ne kare mata mutuncinta. Kuma in hakan ta tabbata gaske ne ana yin haka ɗin ko? To shi namijin yana da matsala, dan don alƙiyama zai tashi da shayayyen ɓangare guda ɗaya. Duk namijin da dama ya san ba zai iya adalci tsakanin mata sama da ɗaya ba, to kan ma ya fara ƙara aure. Kun fahimta? Kan ma ya fara ƙara aure, amma in dai ya ƙara dole masa adalci. Don haka daga cikin inda malamai suka ce adalci ke shiga ciki, akwai abinci, akwai abin sha, akwai wurin zama, kamar za mu karanta a wannan sura yanzu ma insha Allah ta'ala, akwai wajen zama, sannan akwai rabon kwana. Dole ne namiji ya adalci a wayannan abubuwa din. In can kwana biyu kake yi, nan ma kwana biyu ne dole ka yi. Ina fatan fahimta. In abinci shinkafa kai can, nan ma shi zaka kai. Ma'ana dole ka ringa ciyar da su da mataki iri guda ɗaya, ba bambanci tsakanin 'yar talaka da 'yar mai kuɗi. Amma wannan halin da ake ciki halinci ne wanda ke na zalunci ƙarara. Kuma ita uwar gida da ke tambaya, Allah sa ba halinta ne haifar da haka ba, domin wata matar ita ke tada jijiyar wuya ta hana mijin, amma sai ta kuma nuna cewa ita mutum ne kirki ce. Ba maki ita ta hana, ta sa fitina kan cewa ita ba ta yadda ba, amma ya sa a wannan bata ce sai ya saki waccan ɗan amaryar ba, don ana yin wannan lamari ɗin. To dai bai halarsa ba. Ita kuma amarya abin da muke ba da shawara, to ta tsaya da shi ya ji tsoron Allah. Idan ya kasa fahimtar ta, ta kai ƙarar shi wajen malamin shi, ko kuma ta kai ƙarar shi wajen mahaifiyar shi. Kar ta kai magana gidansu tukuna. Allah shi kiyaye. To ina gan za mu tsaya nan haka, a bar tambayoyi nan haka ko? In Allah kai mu gobe sai a ƙarasa saura. Ko da ke gobe ba karatu ko? Ba za su karanta ba. Yawwa.
In ba manta ba, a karatun mun kwana wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan ko? Haka muka saukar da shi kamar da ka ji wannan bayan gabata, haka muka saukar Qur'ani zama balarabe. Wa sarrafna fihi min wa'id, muka nau'anta nau'i nau'i na azaba, la'allahum yattaquna, ba dan komai aka haka ba sai dan su ji tsoron Allah, aw yuhdithu lahum dhikra, ko hakan ya haifar musu da tunani akan abin da aka yi musu narkon azaba. Allah ce fa ta'ala Allahul malikul haq, Allah sarki na gaskiya ya ɗaukaka. Wannan yana cewa Allah yana da uluwi, ulul qadar wal manzila, Allah na saba ne ba ko ina yake ba, kamar da mun sha bayani. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Allah sai wasiya ga manzo Allah cewa kada ya gaggawa game da karantawa ko haddace Qur'ani kafin a gama masa wahayinsa. Wa qur rabbi zidni ilma, kan ga dai addu'a cewa Allah ka ƙara mani ilimi. Anan muka gama muka kwana jiya da kuma abin da ya sauƙaƙa na bayanai na kwaɗaitarwa akan koyon larabci in mutum na son ya fahimci alƙur'ani yadda ya kamata, da kuma neman ilimi cewa ba a yin shi a lokaci ɗaya, ana samun ilimi ne mataki-mataki, tsawon lokaci, babu gaggawa a cikinsa. An fahimci abin ko? Da kuma kwaɗaitarwa cewa mutane su ringa addu'a Allah ba su ilimi, sannan kuma a ringa addu'a cewa 'ya'yan kiɗin da ke su masa addu'a Allah ba su ilimi na gari. Allah samu dace. Yau za mu tashi wata sabuwar kissa ce ta Annabi Adam. Allah da ta da malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Na'am. Allah ce walaqad ahidina ila Adama, babu shakka mun yi wasiya, mun ba da umarni ga Annabi Adam. Kun fahimta? Al'ahadu shine alwasiya huna, cewa Allah ya wasiya, ya yi jawabi ga Annabi Adam min qablu, tun kafin wannan lokaci din, ma'ana kafin ya ci bishiya da za a zo a bayaninta. Wasu ce min qabla an yi akula ash-shajara, kafin ya ci wannan bishiya din. Fanasiya, Annabi Adam sai watsi da ya bar wannan wasiya da aka yi masa. Annisiyan a larabci yana ɗaukar ma'anar zuhulul akal ko alqalb, kamanta abu escaping daga memory ɗinka, ana cewa mantuwa. Kun gane? Ana ce shi annisiyan. Akan ce annisiyan ana mene? Attarku, ma'ana ka bar abu. Kamar da Allah ke ta nasullaha fa nasiyahum, sun manta da Allah, Allah manta da su, to Allah baya mantuwa. To me ma'anar shi nasullaha? Sun watsi da umarnin Allah, fa nasiyahum, dan haka idan suka shiga wuta sai Allah ya watsi da su, shi ma ya banza da su kuma ya bar su a wuta. Ina fatan fahimci wani abu. To a nan fa nasiya, wasu malamai suke a ma'anar shi nan fataraka, sai bar umarnin da aka ba shi Annabi Adam din. Walam najid lahu azama, sai Allah ya ƙarfafa wancan bayan cewa ba mu samu jajircewa ga Annabi Adam ba. Al'azm shine jajircewa, as-sumudu. Ina fatan fahimta, shi ba mu same shi da jajircewa akan umarnin da aka ba shi ba. Ko mu ci abu? To yanzu wannan in ba in za mu tuna asalin kisa a halitta Annabi Adam alaihi salam. Kun san da aka halicci Annabi Adam, ƙasa ce Allah ya ɗebo ya kwaɓa da hannun shi.
Da hannun shi ya kwaɓa ƙasar. Bayan ya kwaɓa ƙasar, ya suranta Annabi Adam. Bayan ya suranta shi kuma, ya zo busa masa rai da kansa Allah Maɗaukakin Sarki. Annabi Adam ya miƙe, ya zama yadda ake kallon shi da ƙafafuwa da komai irin dai na mutum, da tsawo ƙafa 60, faɗi ƙafa 40. Zabige in ya miƙe nan ba zai abin nan ba. Haka Annabi Adam, Allah ya ce to mala'iku su faɗi su gaishe shi, kamar da mu zo mu je. Suka faɗi. To akwai aljani ƙwara ɗaya da ragu a duniya a lokacin, shine Iblis. Shi ba mala'ika ba ne, kuma shi ba mutum ba ne, aljani ne kenan. An riga halitta aljanu kafin mu a duniya nan kenan. Kun fahimta? To yana cikin mala'iku, yana bauta wa Allah tare da su. To da aka ce mala'iku su sujuda gaba ɗaya, ai kaga dole da shi a ciki kenan, tunda a cikin suke rayuwa. Eh, to sai ƙin wannan sujuda ɗin. To Allah ya mai gargaɗi cewa to kaga wannan da ya ƙi maka sujuda akwai matsala. To ga wasiya zan gaya maka. A Annabi Adam, ka zauna a gidan aljanna, baka da matsala. Bari ma dan a taimake ka gidan zama, sai aka baltali kashin shi, sai aka halicci na Hawwa'u. Da aka halicci na Hawwa'u, kaga sai ji daɗin zama kenan, domin duk kamala ta namijin bai da mata matsala ne. Yana nan za a gan shi kamar silifa kafa ɗaya ne. Kaga bai daɗin tafiya silifa kafa ɗaya ko? To haka ita macen ba namiji, ai kaga ita ma haka take rayuwa, ko ba haka ba? Yawwa. To dan ya samu inas ɗaya bakewa, sai aka halice masa Hawwa'u. Sai Allah ce to zo Adamu, eh, duk abin da ke aljanna ka iya ci, su fruit ne, su apple ne, su ne, komai ka ci, amma ga bishiya kwara ɗaya ka ganta, wannan bishiyar, eh, to kar ka ci wannan bishiya ɗin. Kun mun ci wannan abin? Bayan an gama wasiya kai ya ci wannan bishiya ɗin, karkaci ba, karkaci, ya ji wannan magana ɗin, shikenan. Sai aka ko kuma aka ce to wancan shi Iblis da ya ƙi maka sujuda kuma, to ka sani maƙinka ne, maƙin mataka, maƙin zuri'aka ne. Ka ji wannan? Eh, shikenan, abin da ya faru kenan. To ƙarshe kamar za mu zo mu ji Iblis ya ɗanye ma Annabi Adam waswasi, sai biye masa. Wasu ba suka ce to sai mai wayo cewa to ai kai wannan bishiya aka hana ka ci, sai ya ja shi wajen wata bishiya wadda irin wannan ce. Kun fahimta ko? Sai shi ka ga ci wannan ba matsala ita akanta, sannan ga fa'idoji da yawa wajen cin ta din. Annabi Adam kam za mu zo mu ji sai comparing cewa to wannan bishiya an ce in na ci wannan, su ne farkon zama a wajen nan, sun fi mu sanin garin, an ce zan dawwama da mulki da kaza da kaza, ga wannan. Sai kamar da binta yake sai kiyasa kiyasin da ya zama kuskure ne kawai, sai rinja da kiyasin sa, ya aje waccan magana da aka masa, sai ya balli wannan bishiya sai ya ci. Wasu na cewa Hawwa'u ce ta fara ziga shi, ita ce kuma ta fara shi, sai dai ban ga wannan da wani isnadi yake tabbatacce akai ba. Abinda dai Allah ya faɗa mana, shedan ne ya masa waswasi. Ina fatan fahimta. Suna ci shine sai tsiraicin sai bayyana kuma. To wannan abin da shine Allah yake hikaito mana a nan cewa walaqad ahidna ila Adama, babu shakka mun wasiya ga Annabi Adam, fa nasiya, sai bar wasiya da muka bashi, walam najid lahu azman, kai co ba mu samu jajircewa ga Annabi Adam ba. Abin da ya kamata shine jajirce, kada ya ci, ya kiyaye wasiyar da aka yi masa, ya yi watsi da maganar Iblis. Amma sai watsi da maganar Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya kama shawarar Iblis. Kuma ci wani abu? To yanzu wannan babu shakka ba yadda za ka escaping daga wannan magana, Annabi Adam ya yi kuskure a wannan abin, ya kuma saba wa Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa Allah da kanshi za mu zo mai a gashi cewa wa asa Adamu rabbahu fagawa. Annabi Adam ya saba ubangijinsa, ya zama ya aiki wanda ke ya ruguza jin daɗin rayuwarsa. Ina fata mun fahimci wannan abun. To abin da wannan ayoyi za su karantar da mu, wato ɗanɗana kuɗar da ke biyo bayan saba wa Allah Maɗaukakin Sarki. Ɗanɗana kuɗa, akwai consequence a wajen saba wa Allah Maɗaukakin Sarki. Idan kai zai biyo maka da dana sani da wasu matsaloli, kuma dukkanmu muna lissafa wannan abin a rayuwa. Da yawa wasu abu da muke shan wahala sakamakon zunubinmu ne fa. Kun ga ta hawa farashi da ake yi, Da tsadar rayuwa da kaza da kaza, ai duk sakamakon ayyukanmu ne, sakamakon ayyukanmu ne muke ɗiba tun a nan duniya kafin a je lahira. Da haka muna buƙatar mu kula da wannan kissa ƙwarai da gaske. Annabi Adam duk yayi wannan, ya kasa dagewa har ya ci wannan bishiya. Allah ce ba mu samu jajircewa da shi ba. Sai Allah ya ce wa qulna lil mala'ikati isjudu li adama, ka ambata mutananka ko kuma ka tuna lokacin da muka ce wa mala'ikun Allah Maɗaukakin sarki. Kun san mala'iku ai halitta ce da Allah ya halicce su daga haske. Kun gane? Mu 'yan adam an halicce mu daga ina? Daga ina? Asali da ƙasa, ko ba haka ba? Daga turɓaya mu aka halicce mu. Su kuma aljanu fa, aljanu na ce wuta, min marijin min nar, da garwashin wuta aka halicci aljanu. Kun fahimta ko? Su mala'iku su kuma fa daga haske aka halicce su. To da mu da aljanu an sa mana dokoki, amma mala'iku sai Allah ya ɗabi'a su kawai su bauta Allah suke kawai, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna, tasbihi suke dare da rana. Mala'iku ba sa cin abinci, ba sa waina abubuwan, kawai bauta Allah Maɗaukakin sarki suke. Sannan ba wanda ya san adadin mala'ikun Allah sai shi kaɗai. Wa ma ya alamu junud rabbika illa hu, ba wanda ya san adadin junud. Sai akwai ɗaki guda ɗaya ko masallaci guda ɗaya a sama wanda kullum mala'iku 70,000 ke zuwa su sallah. In suka yi sallah suka wuce suka ba za su dawo ba. Ina suke tafiya? Ya aka yi? Allah ya haka ne kullum ake wannan mala'ikun suna nan.
Baitul Ma'mur.
Kun gane wannan abun ko? Allah samu dace. So wannan su ne su mala'iku ba sa saba Allah, la ya'suna laha ma amarhum yaf'aluna ma yu'maruna. Ba sa saba Allah a cikin umarnin da ba su, kuma duk abin da ya ce shi kawai shi suke yi. Kun fahimta? Sai dai sun haɗa irin Shehu Inyasi da Shehu Tijjani, nan matsala take ko? Eh, in sun haɗa Shehu nai nan ake da matsala, sai su fasa yin abin da Allah ce su yi. Kai, Allah ya tsine wa ƙarya malam. Allah wadan ƙarya da ibici. Allah ya kyauta. To wannan kenan. Wa qulna lil malaikati, ka ambata mutane muka san da muka ce wa mala'iku usjudu li adama, ku faɗi ku gaida annabi Adam, ku faɗi ku gaida annabi Adam alaihi salam. Fasajadu, suka durƙusa suka gaida annabi Adam, illa iblisa, sai dai da shaidan Iblis, aba, shi sai yaki. A Bakara ne ko Allah ce wastakbara kana min kafirin, sai yasa girman kai ya zama cikin kafirai.
Kana min
Kun san girman kan da yasa? Kiyasi shi Iblis da ya zo sai ga wuta, wuta wannan yanzu wannan fankan ba wuta ke juya ta ba? Wuta ke juya ta. Wannan abun globe ɗin da ke wuta ke juya shi, wannan mic ɗin wuta ke juyawa. Da ya kalli ayyuka da amfanin wuta, sai ya kalli asalin annabi Adam, to ai shi ƙasa ne. Ina fatan fahimta. Ƙasa kuma ba ta da irin wannan zafin da wannan abin, sai ce to shi tun da haka ne, yi wata magana ta tsatsin kuwa ce to wai ai Allah a auna mana a gani ya za a yi, in ji shi fa, shi da aka yi da wuta ya faɗi ya gaida wanda aka yi da ƙasa. Wai yana ga Allah a dai duba dai a gani. Ai ma'ana a tunanin shi wuta ta fi ƙasa, to wanda ya fi kamata ya gaida ko wanda aka fi kamata ya gaisuwa? A tunanin shi annabi Adam ne kamata shi ya gaishe shi. Kaga bawan Allah ya kamata kalli shi bawa ne na Allah. Al-Imam Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya suka ce a ko da kiyasin ma da yi bai daidai ba, domin ita wannan wutar duka sos ɗinta kuma daga ina take? Eh, ƙasa. Kuma ruwa yana ɓangare ne na mene? Na ƙasa. Kana iya tada wannan wutar daga ina? Da ƙasa. Yanzu har dutse ma ana haɗawa a mene? A tada ita. Iska ma ana iya haɗawa a samu. To duka daga ƙasa ne asali, da haka ba zai haɗa ba. Ƙasa ita wannan wuta ana iya rayuwa irin wannan wuta ko ba ta ɗan adam zai cin wasu abubuwa, domin za ka iya cin ‘ya'yan itatuwa ka rayu. Ina fatan fahimta. Za ka iya niƙa masara ka daka ga daka ka ci. Amma in aka baka da wuta ita kaɗai, babu abin da yake fitowa da ƙasa, ai ba za a rayu ba. Ashe asalin rayuwa ta gine akan ƙasa ɗin. Kiyasin ma da shaidan ya bai iya kiyasin ba.
Kun mutu wani abun ko? To amma dai wannan abun ya sa shi girman kai, ya ƙi bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki. To har ma ya kai ga Allah wata magana wadda ba ta daɗi. Duk sanin wuce wani ayi Qur'ani mamakin ta, ina mamakin shaidan kai cewa ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya lan akhartani ila yawmil qiyamati la ahtalikanna wa dhurriyyatahu illa qalila. Wai yana nuna Allah cewa wannan da ka girmama a kaina, lalle idan ka jinkirta mun to sai na kaɗa gaba ɗaya shi da za sai na halakar da su gaba ɗaya. Yana ga Allah irin wannan magana ɗin. Allah kiyaye. To shine a nan Allah ce wa iz qulna lil mala'ikati, ka tuna sanda muka ce mala'iku usjudu li adam, ku faɗi ku gaida annabi Adam. Fasajadu, suke sujuda, illa iblis, sai iblis aba, shi ya ƙin sujuda din. Kun gano wannan abun? To in Allah kai mu mako mai zuwa, ranar Asabar kenan, za mu zo mu tattauna insha Allah hukuncin durƙuso a gaida mutum da faɗuwa a kai da mutum, domin wannan yana zama shubuhar waɗansu mutane cewa to ai ga mala'iku ma sun faɗi sun gaida annabi Adam, ga Annabi Yusuf kuma ƴan uwan sun faɗi sun gaishe shi, dan me ku ƴan izala ko ku ƴan salafiya ko cewa ba za a faɗi a gaida mutane ba? Kuma ita wannan magana na ga ta fara ruruwa, tana nan tana tasowa. To za mu bayani cewa in Allah kai mu lokacin za mu karanto. In fact ba akwai tambayoyi da suke pending suna zuwa daga wurare daban-daban. Wani ya kira daga Adamawa, wani daga Kano, wani ko daga Katsina Ala, ga sunan dai tambaya kan dai durƙusan da gaida abin nan. Wani ma yana zama fitina tsakaninsu da 'ya'yansu akan durƙuso din, tsakaninsu da malaman. Za mu tattauna matsala in Allah da a bata ko da minti 20 zuwa 30. Allah samu dace. Allah ce fa qulna ya Adam, muka ce ya kai Adamu, inna hadha aduwwun laka, lallai wannan iblis din maƙiyinka ne, wali zaujika, ko maƙi ne ga matarka, fala yukhrijannakuma min aljannati, kar ku yadda zama sanadiyar fitar ku daga aljanna, kar ya fidda ku da aljanna. Ai shi bai zai iya fidda su daga aljanna ba, amma mai ma'ana wajen kada ya zama sanadiyar fitar ku da aljanna. In ya sa ku ƙauna ba, Allah zai kore ku. To wanda ya sababa abu ana iya jingina mai mene abin da ya sababa din. Kun gane ko? Fala yukhrijannakuma, kada ku bari ya fidda ku daga aljanna, fatashqa, sai ka sha wahala. Ashaqawa nan shine shan wahala da shan azaba. Kun ga annan Allah bai ce fatashqaya ba, in ya fidda ku da kai da matarka za ku sha wuya. Sai Allah jinginta shan wahalar gawa ga shi annabi Adam. Me yasa? Saboda ai in duk inda ake tun asali dama namiji shine responsible ya je kawo ya ba mace. Ina fatan fahimta. Zamani ne yanzu kanmu ya waye, wai hawan aure ake na agreement, ko ba haka ba? Yanzu ke kina aiki, eh, to yanzu za a raba aikin gida, ko ba haka ba? Ke ki kula da school fees na yara, ni kuma in kula da wannan abu, duk aikin ka ne mai gida. Ina fatan fahimta. Wani ma sai ce shi ba zai auri fa mace haka kurin ba ta wani abu ba. Yawa dole a samu tana abu, kuma za a zo sai an rubuta ma a girmen ne cewa za ta ringa yin kaza, shi ringa yin kaza. Idan ta saba kuma za a je a zaman alƙalanci, a yi hukunci a kansu. Wannan duk fita daga ɗabi'a ta namiji ne. Asali namiji shine ba da tsaba, shi ya ci tsakuwa. Haka ɗabi'a ɗan namiji take, ko ba haka ba? Ma kaga abun mun zama turawa, duk abun ya canza. Da yawa suna cancanzawa, abubuwa suna canzawa. Allah shi kyauta, shi zaki shan wahala. To asali shine namiji zai nemo ya kawo mace, ita kuma akwai aikin da Allah ya ɗora mata a gida ta kula da shi. Duk abin da ke gida ita kuma ta yi girki, ta yi wanke-wanke, ta share gida, ta yi yara wanka, ta yi masa assignment, ta kula da tarbiyyarsu, wane bar kaza, wane kaza. Harkar zumunci ta taso, za ta je ta dubiya, za ta je ta barka ake cewa ko duk waɗannan abubuwan kuma nata kuma aiki na nan. Shi kuma duk abin da ake buƙata Allah ba shi kuma je nemo ya kawo gidan. Ina fata kun fahimci wannan abun. To kaga waye zai fi shan wahala kenan? Ita sarrafawa ne nata, shi kuma shine zai zama source na wannan kayan gaba ɗaya. Wannan duk in akwai hali, amma akan samu situation by mutum zai zama shi ita ce da Allah ya sa mata albarka take da abun. To idan ta kyauta ta yi wani abun, babu laifi.
Kun fahimta? Al-Imam Ibn Hazm ne ke cewa in baya da shi, to kuma ita ma dole ta yi. In tana da shi, in baya da shi, ita tana da shi, to dole ita ma ta yi wannan hidimar kuma. Amma dai asalin nauyi yana kan namiji ne. Shi sa Allah ce fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa, kar ya hidda ku daga aljanna sai ka sha wuya. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, lalle kana da a cikin aljanna din Allah tajua fiha, ba za ka yi yunwa a cikin aljanna ba. Aljanna babu yunwa, Allah kai mu lafiya. Dan ba abin da ka nema ka rasa. Wala ta'ara, sannan kuma aljanna ba ka taɓa tsiraici ba, ba za ka nemi sutura ka rasa ba. Ga sunan min sundusin wa istabarqin ne, ina fatan fahimta. Sutura ce ta alawayyo su wa'annan silks, ga sunan dai haka masu ni'ima a ciki. Allah ya ba annabi Adam assurance, in dai ya kula da wannan wasiya, to babu shakka ba zai samu matsalar yunwa ba, sannan kuma ba zai samu matsalar tsiraici ba. Wa annaka la tazma'u fiha, sannan ba za ka sha wahalar ruwa ba, ba za ka yi kishi a cikin aljanna ba. Shine azzamu, shine a kishi. Wala tadha, sannan kuma ba za ka sha zafin rana ba. Kun fahimta? Domin a aljanna babu wannan ranar da kake kallo. Inuwa ce. Allah ce wa dhillin mamdud, inuwa ce ga ta nan a shimfiɗe. Malam, baka sha, la yarawna fiha shamsan wala zamhari. Da aljanna ba a ganin rana, sannan wala zamharira, sannan babu tsananin sanyi da zan saka makyarketa. Aljanna gidan hutu ne, gidan jin daɗi ne jama'a. Ina fata kun fahimta. To duk an ba babanmu Adam wannan assurance cewa ba zai ji yunwa ba, ba zai tsiraici ba, babu kishi, babu zafin rana. Kun fahimta ko? Allah samu dace. Na'am. Waswasa ilayhi shaitan.
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم، قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Na'am. Allah ce fa waswasa ilaihi shaitan, sai shaitan ya zo wa annabi Adam waswasi, ya sa masa waswasi, ma'ana ringa gaya masa karatun jaki, ya ringa mai raɗa, yana ta gaya mai, yana ta gaya masa. Qala ya Adamu, sai ce ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi, bana nuna maka bishiya wadda ta dawwama ce ita bishiyar ba, idan ka ci zaka dawwama. Shajaratul khuldi, bishiya ta dawwama, idan ka ci ba za ka fita ba, ba kuma za ka mutu ba. Wa mulkin, kuma bishiya in ka ci za ka samu mulki, la ya bala, wanda mulkin nan baya tsufa, baya karewa. Kun mun abin ko? Wa mulkin la ya bala, da mulki wanda ke baya karewa kuma baya tsofewa. Abin da ya gaya masa kenan. To a nan wajen annabi Adam sai bai anshi magana shi ba da ya fara raɗa mai wannan maganar. Wato malamai suna cewa ya karanta annabi Adam ne da kyau, sai fice ɗabi'ar ɗan Adam akwai son mulki. Kun banci abin ko? Sannan akwai son mene kuma? Akwai son mulki, sannan akwai son kuma dawwama. Shi yasa sai mutum gama shugaban ƙasa shekara 8, kaga ana rikici da shi ya sauka ko kai ya sauka, yana so ya amend ɗin constitution saboda ci gaba. Shekara 8 kana ai ka ɗana, sai ka bari shi ma zo ɗan ɗana ko, amma sai ana ta rikici da su. To shine sai billo mai ta nan wajen. Shedan kullum haka yake studying ɗinmu. Ke idan shedan zai halakar da mutum, sai ya kalle ka, kai zafi ne ɗabi'a ka yawa, a ɗabi'a ka kai mai zafi ne yawa, sai zo ya ƙara maka zafin. Ina fatan fahimta. Sai ka overheat, ka wuce sama. In kuma ga ke mai sanyi ce ko kai mai sanyi ne, sai bullo maka ta sanyin.
Abin da sauƙi, an ce duk in kai wannan, kai wannan ma yayi. An yi saɓani akan kaza, an yi saɓani, ai kaza kaza. Sai ga mutum yana ta ja baya, yana ta salamce, yana ta salamcewa gaba ɗaya sai salam. To shedan kullum haka ke kallon mutane. Ku duba yan Boko Haram, saboda san addini da san ɗabbaka shari'ar Allah a bayan ƙasa, da aka kalli zafinsu sai aka masu pumping ta nan wajen har suka yi overheat. Haka khawarijawa, murji'awa kuma su al'umma ne su ma, kun fahimta? Su kuma da shi ɗan kalle su sai yana masu ni'imomin Allah da yawa, kaza da kaza, ai Allah mai gafaru liman ban kace astaghfirullah kaɗai Allah ya yafe maka, in kuma ka aikin alheri kwara ɗaya aljanna ta tabbata, kawai ba ruwanka, kai menene na ɗaukan zafi? Shi da ga mutum na ta sanyi. Wanda da yawa yanzu wancan 'yan Boko Haram sun yi wuta, su kuma 'yan boko dole dole su kuma sai suka zama sun anshi murji'anci, su kuma 'yan boko dole dole, domin 'yan boko sun aka suka ana tattauna akan addini ana jije wuya, sai ce wai me yasa ake zafi ne? Duk abin nan dai ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Kai ɗan boko, abun ba ɗaya ba ne. Allah ya ga mana za a samu saɓani, Annabi ya ga mana za a samu saɓani. Innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran. Duk wanda ya rasu ya ga saɓani mai yawa. Annabi sai ce to in aka yi saɓani da shi kenan duk abadi ɗaya ne? Sai ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ku riƙe sunnata da sunan kalibobin shirayu. Ina fatan kun fahimci abun. Saɓani dole sai an yi, amma Allah ce a duba wanne ne dace da karantar manzon Allah a ɗauka a yi, bai shi a bar kowanne ba. To amma su ake wai a wata rayuwa a yanzu a wajen 'yan boko shine wata rayuwar da ba za ka ce da ni me yasa ba, ni ba zan ce da kai me kasa ba, kowa ya zo da shegantakarsa duk a tafi tare kawai. Wannan ba addinin Allah ba ne, wani addini daban wanda ba Allah saukar da shi ba. Wannan kuma nau'i ne na mene? Na murji'anci. Kuma asalin shi a interfaith da suka kiro wannan abun a wannan zaman da ake fama da shi, Amerika ce ta ƙirƙire shi. Allah sa kun fahimta. To shedan ya studin Annabi Adam sai kai mai wannan sifofi, Annabi Adam sai bai amsa ba. To sai shedan ya zo da wata hila kuma, shine sai ya masa rantsuwa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihina. Shedan ya zo rantse masa ya ce ya rantse da Allah wanda ba a mu da sai shi kadai, wallahi nasiha nake maku. Ya rantse, ya ƙara rantsewa, ya ƙarfafa rantsuwar, ya ce shikenan, in kun ji shikenan, in ba ku ji ba ku bari, amma inda nasiha nake muku, ni ma da na ci ai da ba kore ni aljanna ba. Ina fatan fahimta. Kai dan Allah, yaushe Adam zai tunanin cewa wani zai rantse da Allah ya ƙarya? Hankali ba zai ɗauka ba. Da haka sai fanci gaskiya wannan mutum Iblis yake, shine sai fa aka lamin ha, shine sai kama shi wannan abun nan ko fa aka lamina, suka ci daga wannan bishiya din, suna balla suka ci, fa badat lahuma sau'atuhuma. Sau'a shine tsiraici, ko namiji ko na mace sau'a ne. Sai tsiraici ya bayyana, suna ci.